Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Allah, muna godiya gare ka ga bisa ni'imomin da ka yi mana. Muna godiya da ba mu yawancin rai da lafiya da ikon zuwa wannan wuri. Muna fata Allah Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya ci gaba da jagorancin al'amuranmu. Muna godiya ga malamanmu, musamman Malam Muhammad Isa Talata Mafara da Malam Umar Muhammad Batagarawa da sauran malamai, Bagarawa, da sauran malamai da uwayenmu da yayunmu da ƙannanmu da jikokinmu waɗanda suka halarci wannan wurin. Allah ya saka mu kowa da mafificin alheri. Muna fata Allah Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala, yadda ya ba mu ikon zuwa wannan wuri muka saurari waɗannan da lectures ɗin da aka yi, muna fata Allah Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya ba mu ikon aiki da abin da muka ji. Muna fata Allah Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya nuna mana shigowa wannan wata mai albarka lafiya, ya sa muna raye mu ga ƙarshen shi lafiya. Allah ya karɓi ibadojinmu. Allah Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya albarkace mu, ya albarkaci zuri'armu. Babban saƙona na alheri shine a kullum, a kullum malamanmu tsaye suke suna faɗakar da mu dangane da abubuwan da ya kamata mu yi. Muna fatan malaman nan da suka jajirce ganin cewa sun taimaka ma addinin Musulunci, sun taimaka ma Musulunci, Allah ya ba su tsawon rai mai albarka. Mu kuma ya sa yanda muke jin waɗannan nasifofi, ya ba mu ikon gyara halayenmu, ya ba mu ikon yin aiki da abin da muka ji, saboda abubuwan da muke ji da muna aiki da su, to alal haƙiƙa da wasu matsaloli da suka addabe mu da mun shawo kansu. Da wannan zan ce wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Allah ya saka.